Kowa ka taba shi a duniyar nan yana son zuwa aljanna, amma kuma ba wanda yake so ya mutu domin ya je aljannar. Amma ina kyauta zaton cewa kuskuren ka a yau shi zai kai waɗannan fasinjoji zuwa aljanna. Shin kai hauka ne? Kai kana jin wai kai wane ne? Da gwamnati ta baka waɗannan kuɗaɗe ka bawa shi madashin mob ɗin shine baka bashi baka shirya naka azancin? Akan me? Da salin alin ka bashi kuɗin nan an wuce wannan gurin.
Wannan kuɗi a matsayin tarko yake domin a kama tsinan nan. Ba wai a cika mashi burinsa ba. Ka kwantar da hankalinka.
Malam kaga kada ka gaya min kwantar da hankalina. Tun safiya nake iya bakin ƙoƙari na ga cewa na ceci wannan jirgin. Ta yadda zaka samu isasshen lokaci wurin gudanar da bincikenka. Gashi an bata lokaci da yawa. Yar karamar dama da ta rage mana muke da ita. Duk ka zo ka lalata ta.
Mr. Sanjay, na riga na fahimta.
A'a, san ba abin da ka fahimta saboda baka da wani makusanci naka a cikin wannan
Rufe mana baki. Kowa a cikin jirgin yana da wani makusanci nasa. Ba na buƙatar wata alaƙa ko wani dalili domin ceta rayuwar mutane. Aikina ne kuma haƙƙi ne a rataye a wuyana. Dole zai sake kira.
Akan wani dalili kenan zai sake kira?
Ni na gaya maka cewa zai sake kira.
Me yasa zai kira?
Saboda ba zai taɓa yadda ya tafi ba har sai ya samu kuɗaɗensa.
Ba wani kiran da zai sake yi.
Zai kira.
Yallaɓai ya sake kira.
Yallaɓai, gashi a layi.
Hello? Ka ɗauki kuɗaɗen ka je filin St. George. Saura kuma ka sake min shirme. Dama ta ƙarshe.